Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu gurin sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda a garuruwa da kuma fanni game da shiyoyi daban-daban da ke faɗin ƙasar ta Nijar baki ɗaya, da kuma yadda suka kama wasu muggan makamai, tare kuma za ku je irin yadda kuma suka kama wasu motocin yaƙi da motocin sulke, da kuma yadda a wasu ɓangarorin ma dai har da wasu 'yan tada ƙayan baya da an samu nasarar kamowa, musamman ma dai a yankin Tillaberi da dai sauran wasu jihohi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin kyakkyawar rahoton irin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar din suka samu gurin sheƙe 'yan ta'addan da suka hana ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zama lafiya. Dama duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma fa dole ya kwana yana kuka. Sannan kuma masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin jin daɗin ku, musamman ma kan irin wannan gagarumin nasarorin da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar din suka samu. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da kuma nan like da kuma sharing tare da danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu, bari dai mu leƙa sashinmu na tallace-tallace, daga nan kuma sai mu ɗauro muku da gagarumin rahoton nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.
Dangane da sakamakon binciken kwakwaf da jami'an tsaro na wannan kasa ta ta Nijar suke yi, musamman ma wato biletan FDS da suke yi fitarwa a kowane mako ko kuma lokaci zuwa lokaci, kan yadda suka yi aiki tukuru na ganin cewa wannan kasa ta ta Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya, da kuma daƙile masu fasa kwabrin miyagun ƙwayoyi dama masu tayar da kayar baya a cikin garuruwa daban-daban. Jami'an tsaron sun bayyana irin ƙoƙarin da suka yi a wannan mako. Baro Arzika na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
To game da sakamakon ayyukan da sojojin namu mazajen daga suka gudanar daga ranar 31 ga watan Maris zuwa ranar 3 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2024, musoma da rundunar niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a ranar Lahadi 31 ga watan Maris cikin dare jami'an tsaron da ke Kirtashi sun fuskanci wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai musu. 'Yan ta'addan sun hito su ne daga kudu maso gabas. Nan take dai jami'an tsaron suka mayar da kakkausar martani wanda ya tilasta ma 'yan ta'addan arcewa da gudu. Amma duk da haka an samu wani jami'an tsaro da ya samu rauni, wanda kuma take yanke aka kula da shi domin ya masa magani. Sannan wasu ɗimbin kayayyaki sun lalace.
To daga bisani sojojin yaƙin sama sun bi sawu inda suke sintiri domin hangen abin da ke faruwa, kuma Allah ya sa suka gano 'yan ta'addan da ke taruwa a ƙarƙashin wani icce. Bayan sojojin sun tsaya sun duba sun hange su da kyau, sun buɗe musu wuta, inda aka kashe akalla 'yan ta'adda biyu, sannan wasu da dama suka samu raunuka. A farkon mako an tura wasu jami'an tsaro da suka je a kewayen Tammu domin wargaza wani sansanin haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba. Shi dai wannan aikin ya ɗaukan ma jami'an tsaron rabin yini, inda a ƙarshe suka kama mutum 54 da ke aikin na haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma aka kama ɗimbin kayayyakin aikinsu iri-iri. Shi dai wannan sansani ana kyautata zaton zai iya zama ne tamkar wani wuri inda 'yan ta'adda ke ajiye kayayyakin aikinsu. Dalili kenan daga bisani jami'an tsaron suka lalata wurin. A daidai wannan lokacin wani ɗan ta'addan har ila yau da ke leƙen asirin jami'an tsaro a yankin Fetal Koli, shi ma sojojin sun kama shi sun kuma hallaka shi. Biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma sojojin mazajen daga a Tage ranar 20 ga watan Maris ɗin da ya gabata, wata muhimmiyar tawaga da ta hada da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai, haka zalika da 'yan asalin garuruwa da dama, ta kasance a wajen kwamandan rundunar Niyya domin jajanta ma shugabannin jami'an tsaron, sannan kuma su isa musu da ta'aziyyarsu. Kana tawagar ta miƙa ɗan kuɗi jika 200 na sefa domin a ba iyalan sojojin da suka kwanta dama a cikin wannan hari. Duk da ya game da ayyukan da rundunar ta Niyya ke gudanarwa a ranar Lahadin da ta gabata, wasu sojojin da ke sintiri a kewayen kasuwar Yuri sun gano wata tarmos da wani mugun mutum ya gudu ya bari. A cikin ita wannan tarmos an gano kumusa 51 na tabar wiwi da ƙwayoyin diazepam 154 da ƙwayoyin maganin Royal 225 guda tara, haka zalika da leda biyu na drug. Sannan a jiya da marece wasu sojojin sun kewaye garin Libiri, sannan sun gudanar da bincike a cikinsa, inda a ƙarshe suka kama mutum shidda, dukkansu masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Bayan an kama su an gudanar da bincike a kansu, inda a ƙarshe aka samu moto huɗu da kumusa 79 na tabar wiwi da plaket 24 na diazepam da kuma tramol. A cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi ranar Litinin 1 ga watan Afrilu da marece, wasu jami'an tsaro da ke Walam yayin da suke sintiri, bayan sun samu wasu bayanan sirri daga wajen jama'a, sun gano wani wuri inda aka ɓoye wasu kayayyakin aikin soja a garin Tereges da ke cikin ƙaramar hukumar Simiri. Su dai waɗannan kayayyaki ana kyautata zaton na 'yan ta'adda ne, kuma sun haɗa da bindigar kai farmaki aka karanset guda biyu da sharjar ɗinsu guda shida da harsasai 19 iri-iri da kayan soja teni biyu tireyi, sannan da wasu ƙananan kayayyaki barkatai. Wansa fake a Bane Kwara har ila yau wasu sojojin da ke gudanar da aikinsu na yau da kullum sun kama wani mutum ɗauke da pistole ta roba wadda yake amfani da ita domin yi ma mutane barazana yana ƙwace musu dukiyoyi. A ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na dafa ma jami'an tsaro, haka zalika da sa ido ko kuma larwan samaniya ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar, sojojin yaƙin sama sun gudanar da bincikensu na yau da kullum, inda suka hango wani kai kawo da ba su saba gani ba a yankin Tuhai da ke cikin ƙasar Mali a farkon mako. Shi dai hangen da sojojin suka yi ya ba su damar gano kimanin 'yan ta'adda 10 da suka taru ƙarƙashin wani icce, ga alama suna tsara kai hare-hare ne. To bayan sojojin yaƙin saman sun tsaya sun yi larwai sun dibe su da kyau, nan take suka buɗe musu wuta, akalla ɗan ta'adda bakwai suka rasa rayukansu, wasu uku suka samu raunuka, sannan motuna da dama an lalata su. A cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farautar bishiya ke yi a cikin daren 30 zuwa safiyar 31 ga watan Maris na wannan shekara ta 2024, wasu jami'an tsaron da ke Mai Dabaro da Sangerawa sun yi shiga burtu inda suka kutsa mutane, wanda hakan ya ba su damar kama wani mutum ɗan bindiga ɗauke da bindigogi biyu na gargajiya, haka zalika da wani mugun mutum bisa moto. Dukkan mutanen biyu dai jami'an tsaron sun miƙa su ga hukumomi, inda ake gudanar da binciken kwakwaf a kansu, ya Allah ko za a iya gano wani tarin sauran mayagun mutanen da suke aiki tare da su suna tada hankalin jama'a a yankin. To kuma domin ƙarfafa danƙon zumunci da dangantakar da ke akwai tsakanin kwamitocin 'yan banga na garuruwan yankin da kuma jami'an tsaro, da su jami'an tsaron a ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar farautar bishiya sun ba kwamitoci 16 na 'yan banga taimakon kayayyakin abinci. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ƙarshen makon da ya gabata, ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Ibrahim Isa, gwamnan jihar ta Agadez, an ƙona tarin miyagun ƙwayoyi masu yawa da wasu magungunan asibiti da aka sato, waɗanda dukkansu jami'an tsaro suka kama a cikin jihar ta Agadez.
Haka ne aka ƙona kilo 102 na tabar wiwi da garam 24 na hodar iblis da butulla 283 na siro. A jimilci miyagun ƙwayoyi iri-iri 114,413 aka lalata, wanda hakan.